السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV, gidan asrarai, wanda har kullum suke kawo muku wato asrarai mujarrabai don taimakon al'ummar musulmi, al'ummar manzala sallallahu alaihi wasallama. Da haka dan uwa, idan kai bako ne cikin wani channel, sai kai mana liking, kai mana subscribing a cikin bidiyon mu. Idan kuma muna tare da kai, to dan uwa, sai kai muna share ga yan uwa domin su amfana, mu amfana baki ɗaya. Ina yan uwa samari da kuma yan mata, to ga sirrin mallaka. Ina yan uwa wato masu gida gurin mallakar matayensu, ko kuma su matayen gurin mallakar mazajensu. Kamar yadda malamai kullum suke faɗa, suke cewa ɗabi'a ki da halinki shine gurin ainihin sirrin mallakarki. Kyawawan ɗabi'unki da halinki shine zai bi ki, sannan kuma dan wannan dole za a zo a martaba ki, saboda da kyawawan halaye ne mutum yake ɗaukaka, musamman ma mutum yana koyan halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to mutum zai samu wato fa'ida, zai zamanto ke ce da zamanin baya, ke ce da zamanin yanzu, a ci yanzu a ci da. Ko me za a sai an zuwa nemi shawara da ke, saboda martaba da kika samu. To da haka zamani ya waye, kai ya waye, batun kishiya ki je ki mata wani mummunan abu ko kaza ko kaza, ko kuma ki hana ya auro ta, to duk an bawa jahilai wannan abubuwa. Mai ilimi wanda yake da imani ba zai yi ƙoƙari ya cutar da ɗan uwansa musulmi ba. Da haka yadda hadisi ko kuma yadda addini ya tanada mutum zai iya mata sama da ɗaya, to za ka dan mijinki ya ce zai ƙara, duk ba abin damuwa ba ne, Allah ya kawo ta. Na dai ba kanki za ta zauna ba, shikenan. Kyawawan ɗabi'unki da halayenki kawai su ne mafitarki a ciki. Na wannan shi ne. Da haka alhamdulillah. Ina yar uwa mace, yar uwata, na'am, da haka abin da zaki na farko idan kina son ki mallaki mai gidanki, ya zamanto da abin da kike faɗa, kika faɗa, zai ringa ƙoƙari yana yin biyayya gare ki sau da ƙafa. To na farko abin da ya shafi zahiri, to sai ki masa kamar yacce na faɗa: kyawawan ɗabi'u, halaye, tsafta, kwalliya, da abin da ya shafi zahiri, to sai ki zamanto mai kulawa 100% gwargwadon ikonki. Na biyu kuma sai ki samu wannan hatimi mai albarka. Yauwa, sai ki rubuta sunansa a cikin wannan hatimi. Za ki sa a rubuta miki ƙafa 71. Yau aka rubuta miki ƙafa 71, ko aka rubuta maka ɗan uwa, domin kana so ka mallake matarka don ta ringa jin maganarka, kada ya zamanto tana faɗa kana faɗa. Dama wannan ba ɗabi'a matan ƙwarai ba ce. Kada muryarsu ta zamanto tana saman mazajensu, sannan kada tana faɗa kana faɗa, ƙwarai da gaske. To in kana so ka sami kanta, to sai ka sa rubuta maka wani hatimi ƙafa 71. Yauwa, sai ka sami wato turaren wato ɗan kaɗafi. In ka same shi, sai ka haɗa shi a cikin rubutun, sai ka rubuta wannan aya: wa shaddadna mulkahu, wa shaddadna mulkahu. Yauwa, sai a rubuta maka baki ɗaya. Idan mutum yana da azabatul hubbi, sai mutum ya lalabo a azabatul hubbi, sai ya ɗiga jikin wato a cikin rubutun. Insha Allah idan mutum ya yi haka, ko idan mai gida ya yi wannan, to insha Allah zai sami kan matar tasa kuma zai mallake ta yadda ya kamata. Ita ma idan ta yi haka, za ta mallake shi shi ma yadda ya kamata. Da haka ga samari kuma, kada mutum ya yi wadda ba aurenta zai yi ba. Na'am, domin haka a ciki akwai zalunci. Da haka Ubangiji Allah ka tsare mu. Da haka wannan shine sirrin.